أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله mun yi niyan ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'un Hadis wanda muke karantawa, wanda muna fatan Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfane mu, ya amfani masu sauraro. Kurakuran da ke faruwa a ciki muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ya fi muna su, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wannan darasi na yau shine darasi na 23, wanda ya yi daidai da ranar Landi, ranar Attani kenan, 15 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1440 daidai, wanda ya daidai da 20 ga watan 5 2019 miladiyya, inda za mu tashi yau a hadisi na 36. Alhadisu sadisu wasalasun, hadisi na 36. An Abi Hurairata radiyallahu an, an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah shi ƙara yarda da shi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi. Manzon Allah yana cewa, man naffasa an mu'minin kurbatan, duk wanda ya ainihin gusar da wani baƙin ciki ga mumini, duk wanda ya yaye ma wani mumini wani baƙin ciki, min kurabid duniya, daga cikin baƙan ciki na duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan, shi ko Allah zai yaye mai wani baƙin ciki, min kurabi yawmil qiyama, daga cikin baƙan ciki na ranar kiyama. Duk wanda ya yi ma wani mumini maganin wata damuwa tashi ta duniya, to shi ko Allah zai yi mai maganin damuwa ta lahira. Waman yassara ala mu'sirin, duk wanda ya sauwaƙe ma wanda a cikin tsanani, duk wanda ya kawo wani sauƙi ga wani ɗan uwan shi musulmi da ke cikin tsanani, yassara Allahu alaihi, shi ko Allah zai sauwaƙe mai fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Allah zai sauwaƙe mai al'amuran shi, ya baya haske ciki, ya sauwaƙa mai su duniya da lahira. Wa man satara musliman, duk wanda ya ruha ma musulmi asiri, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah zai ruha mai asiri duniya da lahira. Wallahu fi auni al-abdi, Allah yana cikin taimakon bawa, ma dama al-abdu fi auni akhihi, muddan dai shi bawan yana cikin taimakon ɗan uwan shi. Duk mai taimaka ma ‘yan uwan shi musulmi, to Allah ko zai taimaka mai. Duk mai ainihin wato sauwaƙe ma masu tsanani, ya kawo mai sauƙi, Allah ko zai kawo mai sauƙi duniya da lahira cikin al'amuran shi. Wa man salaka tariqan, duk wanda ya bi hanya, yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi akan wannan hanya, duk wanda ya bi hanyar ilimi yana neman ilimi, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah zai sauwaƙe mai saboda bin hanyar nan ta neman ilimi da yayi, Allah zai sauwaƙe mai hanyar bi ila aljanna, zuwa ga aljanna. Wa majtama qaumun, mutane ba su taɓa taruwa ba, fi baitin min buyutillahi, a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, masallatai kenan, yataluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, suna darasin shi, suna ƙara ma juna ilimi, wa yatadarasunahu bainahum, suna karatun shi wato a tsakaninsu. A samu wani ɗan uwa mai fahimta yana karanta ma sauran ‘yan uwa nai, yana bayani, ana gane mai Allah yake cewa a cikin wannan littafi nashi. Haka bai taɓa faruwa ba, illa nazalat alaihimus sakinatu, face sai nutsuwa ta sauka ga wa'annan mutane, wa gashiyat alaihimur rahama, wa gashiyat humur rahama, kuma rahama ta lulluɓe su, wa haffathumul mala'ikatu, kuma mala'iku su gewaye su saboda girman muhimmancin abin da suke ciki. Wa zakarahumullahu fi man inda, Kuma Allah zai ambace su a wurin waɗanda suke wurin shi, wato ce ga bayina can cikin ɗaki na, wato masallaci kenan, suna karantar da littafi na, suna fahimtar da junansu, suna cikin abu mai kyau. Wa man bata'a bihi amaluhu, duk wanda aikin shi ya jinkirtar da shi, bai yi aikin ya ci gaba ba, lam yusra bihi nasabuhu, to nasabar shi, shi dan wane ne ko dan wane ko jikan wane, ba yin sauri da shi zuwa ga alkhairi. Duk wanda ya zan aikin shi ya dakatar da shi, bai yi sauri zuwa ga rahama ba, to kasancewar shi wane ko dan wane, to baya kusantar da shi zuwa ga rahama Allah. Maganar da ainihin wa'yansu mutane ke faɗa cewa Shehu Usmanu ya faɗa, sun yi mai ƙarya. Wannan maganar ba za ce cewa wai shi Shehu Usmanu ya ce bai haihuwa mawuta ba, bai yayi mata ba, wai kenan ɗiya ne gaba ɗaya ba su shiga wuta, jikokin shi gaba ɗaya ko su ne ba su shiga wuta, shi bai haihuwa mota bai yayi mata ba, bai yayi mata ba. Wannan tatsuniya ce. Ko ɗan wa in bai yi addini ba, to addinin uban shi ko addinin kakan shi bai amfane shi. Inda ainihin darajar kakanka ke shafan ka, yi aikin da ya yi. In mutumin kirki ne ya yi aikin ƙwarai, sai ka yi aikin ƙwarai, shi kenan, sai ku bi sunnan manzon Allah a dace ma hairi a ƙarshe. Amma in kana takama cewa kai dan wane ne, malam wane, amma kuma kana aiki irin na shaidanu fasikai, ainihin addinin malam wane da darajar shi baya amfanin ka. Allah ya samu gane. Idan mun duba sharhin hadisin, mala ya ce: min ad-da'a'im ar-rasikha allati aqamaha al-islamu libina mujtama'ihi, yana daga cikin gimshikai, wato waɗanda musulunci ya kafa domin gina mujtama' na islam, at-ta'awunu wat-tarabutu wa tabadulul manafi', wato ainihin taimakon juna da kullewa ga juna da kama hannuwan juna da kuma musanyen amfani tsakanin juna, taimakanni in taimake ka. Wa daful agniya ya alal fuqara, da kuma tausayin wato mawadata zuwa ga talakawa, shi zama mawadata suna tausayin talakawa, suna taimaka musu. Wa musa'adatul aqwiya liddu'afa, da kuma taimakon masu ƙarfi ga masu rauni. Wadda'watu ila ilmi wat ta'lim, da kuma kira zuwa ga ainihin ilimi da kuma koyarwa. Haisu ja'ala al-muallimu tariqan, haisu ja'ala al-ilmu tariqan hadiyan, haisu ja'ala al-ilma tariqan hadiyan ila al-janna, ta inda shi musulunci ya sa ilimi ya zama hanya mai shiryawa zuwa ga aljanna. Ilimi da bidan ilimi ya zama hanya mai sadarwa zuwa ga aljanna. War rasulu yu'allimu muslima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da musulmi, yana koya musulmi cewa an yusharika akhahu a farahahu, yayi tarayya da dan uwan shi cikin abubuwan shi na farin ciki. Idan dan uwanka ya samu farin ciki, ka taya shi jin murna. Wa yusharitahu adanahu, kuma idan dan uwanka musulmi ya samu wani abin damuwa, ka kama mai damuwa, ka nuna mai kai ma ka damu. Kar dan uwa musulmi ya fada cikin matsala kai ka ji daɗi, wannan hasada kenan, Allah ya tsare mu. Wa yaqifa bi janibihi waqta shidda, idan dan uwanka ya shiga tsanani, ka tsaya dabla da shi, ka nuna mai kai ma ka damu. In kana da abin da zaka iya yi mai, ka yi mai. In baka da abin da zaka iya yi mai, ka yi mai addu'a. Fa man fa'ala hadha, duk wanda ya aikata irin waɗannan abubuwa, najjahu Allahu min ahwali yawmil qiyama, Allah na tseratar da shi daga tsoro da fitintinu na ranar kiyama. Haisu la malja illa ilai, domin wannan wuri ba wani malaba inda za a laɓe a samu sauƙi sai gare shi, shi Allah Maɗaukakin sarki. Kama ya da'uhu, kama yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kiran musulmi an yamudda yadahu al-auna ma'una, ya miƙa hannun shi na taimako ila man daqat alaihi ma'ishatuhu, zuwa ga wanda rayuwar shi ta yi mai kumci, to ka miƙa hannu ka taimaka mai. Fa idza fa'ala hada, idan musulmi ya aikata wannan, satarahu Allahu alaihi dunyan wa ukhratan, Allah zai sauwaƙe mai, zai taimaka mai duniya da lahira. Allah zai ruwa mai asiri duniya da lahira. Wa yuwaddihu alhadis, wannan hadisi yana bayyana cewa anna lil ilmi makanatan azima, lalle ilimi yana da matsayi mai girma. Wa yakfil Islama fakharan, ya ishi musulunci alfahari, anna ayatul ula Nazalat anna ayatal ula nazalat tad'ul muslima an yaqra'a wa yata'allama. Ya isa wato alfahari ga musulunci cewa aya ta farko da ta sauka tana kiran musulmi ne zuwa ga yayi karatu, ya nemi ilimi. War rasulu huna yakhussu muslima, a nan manzo sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da musulmi an yashqa tariqahu nahwa ilmi, ya tsaga hanyar shi wadda zai bi ta zama ya huskanci ilimi. Wa man sara fi tariqil ilmi ahatathu mala'ika, duk wanda ya bi hanyar neman ilimi mala'iku za su gewaye shi, wa hafizathu min kulli su'in, za su tsare shi daga dukkan wani mummunan abu. Hani'an liqaumin, farin ciki ya tabbata ga mutanen da ijtama'u fi buyutillahi, sun ka taru a cikin ɗakunan Allah, masallatai kenan, yataluna kitabahu, suna karanta littafin shi, wa yata'allamuna ahkamahu, suna neman sanin hukumce hukumcen da Allah ya sauka ya aje a cikin wannan littafi nashi. Tahutuhum rahmatullah, lokacin da suke wannan hali rahama Allah za ta gewaye su, wa tamtali'u qulubuhum tuma'anina, zukatansu za ta cika da natsuwa. Innahum haqqan duyuhur rahmani, wannan lokaci lalle su tabbas wato bakin Ubangiji ne. Ya darbu rasulu masalan, manzo sallallahu alaihi wasallam yana buga misali liman ahamala fi amalihi, ga duk wanda yayi sakaci wajen aikin shi, wa fi nazari nafsihi min asharafil qaumi, kuma shi akan kanshi yana ganin cewa yana cikin mutane madaukaka, shina cikin masu daraja a duniya, amma wajen aikin musulunci ya yi sakaci. Yana alhali a duniya shi yana mai ganin cewa yana cikin madaukakan mutane, wa alahum hasaban wa nasaban, yana cikin madaukakan mutane wajen nasaba da daraja. Fajahuhu la yanfa'uhu, to wannan alhorma tashi da daraja shi ba ta amfanin shi, wala yushaffa'u lahu inda rabbih, kuma ba zai cece shi ba a wurin ubangijin shi. Fallazi yuqarribu almuslima ila rabbih, abin da ke kusanta musulmi zuwa ga ubangijin shi, huwa amaluhu almutqin, shine aikin shi, kyakkyawan aiki wanda yayi, walaysa jahahu wa sultanahu, ba darajar shi ba da ainihin matsayin shi a duniya. Ad-durusul mustafada fi hadha alhadith, wato darussan da ake iya sa, fa'idodin da ake samu a cikin wannan wato hadisi shine wato musulunci yana nuna ma kuma ikhwanika faqad tahtaju ilaihim, ka kasance tare da yan uwanka ko yaushe, tabbas zaka bukatu zuwa gare su. Mutum ba zai ishi kanshi ba, mutum dan adam a duniya komi wadata shi bai isan kanshi, wata rana yana bukatan wani abu ga yan uwan shi musulmi. Abu na biyu, la tafdah sirra ahadin, kar ka tona asirin wani. Wa kun aminan ala irdihi, kai ƙoƙari ka zama amintacce ga mutuncin dan uwanka musulmi. Abu na gaba, bil ilmi nanhadu wa nakhdumu ad-dina wal watan, da ilimi ne za mu zabura mu yi ma addini hidima, mu yi ma ƙasa hidima da ilimi. In babu ilimi wato sai mutum ya zama kamar dabba. Abu na gaba, qari'ul qur'ani, wato qari'ul qur'ani fi dhiyafatir rahmani, wanda ke karatun alqur'ani yana neman sanin abin da Allah ya kumsa a cikin wannan, wato yana cikin bakuncin Allah mai rahama. Abu na biyar shine falahul mar'i bi amalihi la bi hasabihi wala nasabihi, wato tsiran mutum a lahira shina yiwuwa ne ta hanyar aikin shi, ya bi umarnin Allah, ya aikata abin da Allah ya yi umarni, ya kiyaye dokokin Allah, ya nisanci abubuwan da Allah ya hana shi. To da wannan hanya ne zai aikata ayyuka na alhairi, Allah ya lullunka mai su, sai ya sadu da rahama Allah ya tsira a lahira, ba da matsayin shi ba na duniya, na daraja ko na wani wato matsayi ko wani iri ne a duniya, ba da shi ake samun wato tsira ba a lahira. Wannan yana nuna mana komi matsayinka, komi ikonka, komi kuɗinka, komi ƙarhinka, ka yi ƙoƙari ka bi umarnin Allah, ka yi sallah tare da jama'a kamar yadda Allah ya umarni. Ka yi sallah tare da jama'a, ba hito gidanka ta yi jama'a, ka shiga jama'a ka yi sallah, kada matsayin ka hana ma zuwa masallaci ka yi sallah tare da jama'a. Aikata ayyukan addini, matsayin nan naka komi girman shi, komi yawan shi, Komi darajar ka a duniya, Allah ne fa ya baka wannan daraja. Kana cikin ciki ya hidda ka, baka zo da kyalle ba, ya raya ka, ya baka lafiya, ya baka matsayin da kake bisa gare shi. Sannan kuma matsayin ya haɗa ka bauta mai. Dubin cewa kai wane ne, sai ya hana ma zuwa masallaci ka bauta ma Allah tare da masu bauta ma Allah. Wannan ba ƙaramin tabiya ba ne. Kada ka yarda matsayinka ya hana ma shiga jama'a wajen bauta ma Allah. Allah shi fahimtar da mu. Nan za mu dakata. Muna fata Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani musulmi. Kuskuren da mun kai a ciki, Allah shi yafi muna, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.